Shin me ya sa aka samu Sudan da kuma Kudancin Sudan, sannan me ya sa babu ƙasar da ake kira Arewa maso Sudan? Sudan da Kudancin Sudan suna yankin arewa maso gabashin Afirka, daidai da ƙasan hamadar Sahara. Sudan tana da mutane kusan miliyan 52, yayin da Kudancin Sudan ke da mutane kusan miliyan 12. Manyan biranensu su ne Khartoum da kuma Juba, kuma tazara tsakaninsu ta kai kusan kilomita 1,200. Har zuwa shekara ta 2011 ana kiran dukkanin ƙasar ne da Sudan kawai. Shekaru da dama, ƙasar ta rabu sakamakon bambancin al'adu da kuma addini. Yankin arewacin Sudan mafi akasarinsu Larabawa ne kuma Musulmai, yayin da kudancin Sudan sun ƙunshi ƙabilun Afirka waɗanda yawancinsu Kiristoci ne ko masu bin addinin gargajiya. Wannan taƙaddama ne suka kai ga ɓarkewar manya-manyan yaƙe-yaƙen basasa guda biyu. Daga cikin ƙungiyoyin tawaye a kudancin Sudan ita ce Sudan People's Liberation Army ƙarƙashin jagorancin John Garang. Bayan shekaru ana fafatawa, an ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a shekara ta 2005 wadda ta baiwa Kudancin Sudan damar kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan cin gashin kai. A shekara ta 2011, kusan kashi 99 na masu kaɗa ƙuri'a sun amince da ɓallewa, wanda hakan ya samar da sabuwar ƙasa mai suna Kudancin Sudan. Sauran ƙasar kuma suka ci gaba da amfani da sunan Sudan kawai, shi ya sa babu ƙasar da sunanta North Sudan a hukumance.